الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 25 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da nawa? 9 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau shi ne darasi na 45, darasi na 45, kuma za mu tashi kan Kitabul Qisas, haka ne? Kitabul Qisas. Yan ce Qisas shi ne yanda kai a yi maka. Abin da babi zai karantar da mu kenan. Zai karantar da mu iri yanda kai haka za a yi maka, haka shari'a ta hukunta. Mala ya ce, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullah dan Mas'udu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Abdullah bin Mas'ud ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yahillu damu imri'in muslimin, jini na mutum musulmi baya halitta, wanda ya shahadu Allah ilaha illallah, wanda ya shaida ba abin bauta da cancanta in banda Allah, wa anni rasulullahi, kuma ya shaida ni manzon Allah ne. To duk wanda ya cika wannan ƙa'ida, ya tabbatar da ba abin bauta da cancanta sai Allah, ya tabbatar da ni manzon Allah ne, Annabi ya ce to jinin shi baya halitta, illa bi ihda thalasin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. In ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, to jinin shi ya halitta. Za mu ganin ɗayan abubuwan nan guda uku wanda suke halitta jini menene? Annabi ya ce, Athayyibu zani, mai auren da ya yi zina, shi ne sayyibu zani, mai aure wanda ya yi zina, ga shi da aure ya yi zina, ko ya taɓa aure ya yi zina, ko ta taɓa aure ta yi zina, ko tana da aure ta yi zina, duka dai ɗai ne, sawa'un har yau auren yana nan, ko kuwa babu auren, inda ya taɓa yin aure, in ta taɓa yin aure, sai an ka kan mata ta yi zina, ko an kan ma ya yi zina, to jinin shi wannan lokaci ya halitta. Mun fahimta ko? Shi ne sayyibu zani. Bayan shi, Annabi ya ce, wan nafsu bin nafsi, ko mutum ya kashe rai, to da shari'a ta Musulunci shi ma za a kashe shi. Mutumin da ya kisan kai, to da shari'a shi ma kashe za a yi, saboda annafsu bin nafsi, rai tamkar rai na in ka kashe, ko da kana namiji ka kashe mace, shari'a ta ce a kashe ka.
Ko da bawa ka kashe, za a kashe ka, inda mumuni ne mai imani. Annabi ya ce, wattariku lidinihi, ko wanda ya bar addininsu, yana musulmi sai ya bar musulunci, ya koma kahirci, to shi ma wannan kashe za a yi. Al-mufariqu lil jama'ati, wanda ya rabu da jama'a musulmi, shari'a za a kashe shi, saboda ba wai dan saboda an abin nan hasarar cewa ya zan kahiri ba, saboda yana iya jawo illa ga musulunci. Ya zaka ya ɗauki sirrin ku, yana iya bayyana shi gaba ga maƙiyan addini. To shi yasa irin wannan shari'a sai ta ce a kashe shi. Da mutum ya bar addini to a kashe shi. Man baddala dinuhu faqtuluhu abin nan bisayfi aw kama qala annabi. Duk wanda ya bar addinin shi, annabi ya ce a kashe shi da takobi. To kun ga wannan shi yake halatta jini. Idan mutum ya taɓa aure zina, kuma aure sahihi, ko da Ahlul kitabi ce ko ya taɓa aure, ko babu shi da ita, za a kashe shi. Ko wanda ya kashe rai, shi ma a kashe shi, ko wanda ya bar addinin musulunci. To amma yake ba haka ba, annabi ya ce jinin mutum baya halitta musulmi. To kaga yanzu irin kisan kan da ake ta yi ba gaira ba dalili, da inda mutum ya ɓata ma rai, ko idan mutum ya bar abin nan jam'iyyar ka, sai ce a ɗauka mishi mataki. To wannan haɗari ne. Annabi ya ce ƙaba, annabi suna tsawafin ƙaba, ya taɓe ƙaba ya ce duk da ƙimarki ga Allah da girmanki, ran mummuni guda ya hiki. Ran mummuni ya hiki. Annabi ya ce duniya da abin da ke cikinta su gushe, shi ya sauƙi ga Allah da a zub da jini na mummuni mai imani. Duniya da abin da ke cikinta su gushe, ya yi sauƙi ga Allah da a zub da jinin musulmi. Amma zaka diba yadda jinin musulmi ya za a rawa. Allah sawaka. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi, farkon abin da za a yi hukunci tsakanin mutane, yawmal qiyamati, inna alqiyama, fid dima'i. Annabi ya ce abin da ya shaye jini shine farkon abin da za a hukunci. Ku fahimci hadisin, sai kuma ku auna da hadisi na Abu Huraira wanda ya ce awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Farko abin da za a yi hisabi ga bawa daga cikin ayyukansa shine sallah. Ko ba haka ba? Nan kuma gashi ya ce awwalu ma yuqda bainan nasi fi dima'i. Farko abin da za a yi hukunci tsakanin mutane shine cikin sha'anin jini. To babu tumka da walwala, saboda shi wannan hadisi na Ibn Mas'ud yana karantar da mu abin da ya shayi haƙƙi na mutum, haƙƙoƙi na mutane. To daga cikin haƙƙoƙi na mutane, haƙƙi mafi girma shine zub da jini, kashe rai, zub da jini. Mun fahimta? To su ko haƙƙoƙi na Ubangiji, abin da shike shine mafi girma shine abin da ya shafi sallah. Kaga babu tuka da walwala. Shi wancan hadisi yana bayani akan haƙƙin Ubangiji, abin da ya shafi ibada, mu'amalarka da Ubangiji, abin da ya ɗora maka. Farkon abin da za a binciken ka alƙiyama shine sallah, hisabi. Shi yasa annabi ya ce idan aka binciki sallah ta mutum, idan ta gyaru, to bawa ya tsira, ya rabauta. Allah ka sa mu gyara sallan mu.
Annabi ya ce amma idan aka binciki sallah ta lalace, tana da ragani, to kuma bawa ya taɓe, ya yi hasara. To amma yanzu an komo kuma ɓangaren abin da ya shahe ka da mutane ‘yan uwanka, isasi ɓangaren jini. Ka zub da jinin mutum, a zub da jininka, yanda ka yi mai dole a yi maka. To shine farko abin da za a yi hukunci tsakanin mutane. Da Allah, tun da mun ka san da haka, me ya kamata mu yi? Sai mu kame hannayenmu daga cutar mutane. Gani wani ya mai da yuka abin wasa, wani makami ya mai sai abin wasa. Idan yana riƙe da makami, to ba mu yi mai kaza. In mutum ya ɓata mai ya gida mai shi yanka mai shi. La sawaka. Mun dai fahimci hadisan, mun gano kenan babu tunka da walwala. Na'am. Yace an Sahal bin Abi Hasmata radiyallahu anhu qala, ya ce Sahal ɗan Abi Hasma, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce in talaqa Abdullahi bin Sahal, Abdullah ɗan Sahal ya tahi, wa Muhayyisatu bin Mas'ud, da Muhayyisa ɗan Mas'udu, ila Khaybara, sun tahi zuwa ga ƙasar Haibara ko garin Haibara. Wa hiya yawma izin sulhun, wannan lokaci da sun tahi Haibara lokacin ana cikin sulhu kenan, babu yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Eh, za a yi sulhu na wani lokaci, ko ka ga maƙiyinka dole ka bar shi. Eh, ai shi yasa lokacin da Abu Sufyan ya taho, a sashi daga cikin sahabbai suna tattaunawa da sun ka ganai, sun ka ce har yanzu takubba suna da sarwashin jini, e tun da irin waɗancan mutane suna yawo cikin duniya. To akwai Abubakar tare da su, sai Abubakar ya ce haba, ya za ku faɗi haka ga mutum mai daraja, lattije, tsoho daga cikin tsohin Ƙuraishawa, ya za ku faɗi wannan magana? Sai labari ya zo ma annabi, saboda su wanda sun ka faɗi wannan magana su abin nan Habbab ne bin Aratta da su Suhailun Rumi da sarwarsu, wanda da yawa abin nan shi Abubakar Siddiq shi na ‘yanta su. To wannan magana ya zo ma annabi, ga abin da sun ka faɗa, ga abin da Abubakar ya faɗa gare su. Sai annabi ya ce wa Abubakar, inji ba ka ɓata musu rai ba, kar ya zan ka shiga cikin haƙƙinsu ka ɓata musu rai. Sai ce a annabi, ga abin da sun ka faɗi, ga abin da ya faɗi. Sai annabi ya ce lalle ko in ka ɓata ran su fa, to Ubangiji yana fushi, saboda mutanen Allah ne, waliyan Allah ne, talaka ne, su ne Allah ya bayanin wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina. Da su mushrika suna so annabi ya kore su, sai Allah ya saukar da ayoyi akan su, mutane masu daraja. Eh, duk da girman kahirai waɗance ne su ne ke da gari, su ke faɗa a jiya, waɗanga dai talakawa sun yi matsayi wurin Allah. To shi yasa annabi ya ce kar a zo ka ɓata musu rai, in kuma ka ɓata musu rai fa akwai matsala. Abubakar sai ya gaugawa ya zo ya ce ya ku ƴan uwana, kar ya zan na ɓata muku rai. Sun ce ba abin da kai muna Abubakar, Allah shahe maka. Ka gani? To kun ga muhallin shahidai, in ana cikin sulhu, ko da maƙiyinka ne ka gan shi, dole ka bar shi. Dan ga Abu Sufyan yana ta yawo cikin Madina kuma sun gane shi. To su waɗanga sahabbai su ma sai sun ta Khaybara, tunda ana cikin sulhu, ai baka da incin ka taɓe mutum, baka da inci. To amma duk da wannan, da sun ka tahi wannan Khaybara, an cire ba ta da wuta. Da sun ka tahi wannan lokaci shine mala ya ce wa yawma idhin sulhun. Sahal ya ce wannan lokaci ayi sulhu. Fatafarraqa, da sun zo Khaybar sai sun karabu, wana ko ne yana da inda zashi. To wane na tafi wajen suwa ne misali, to ni ma zan tafi wajen suwa ne, wani lokaci za mu gamo, a lokaci kaza ka iske ni, ka iske ni sai mu koma. Irin da yanda yan kunka ta yi Wani ƙauye ko wani gari, ko ne yana da buƙata kai, to kuma ana ittifaki a zo a ga muri kaza. To haka su ma sun kai, da sun ga zo Khaybara, fatafarraqa, sai sun karbu, wannan yana, wannan yana. To ga lokacin haɗuwa yayi. Fantalaq Abdurrahman bin Sahal, Abdurrahman bin Sahal wa Muhayyisatu, ko na tsallake? To fatafarraqa ko? Eh, fatafarraqa, sai sun karabu. Fa ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal, haka ne? To sai Muhayyisa bayan an rabu sai ya zo ya komo ya taho wajen ila Abdullahi bin Sahal, zuwa ga Abdullahi dan Sahal. Kenan ga inda ya ce ka iske ni, shi Abdullahi ya ce mai ka iske ni wuri kaza. To shi ma Muhayyisa ya ƙara abin da yake, sai ya zaka wurin nan wajen Abdullahi bin Sahal. Ko da ya zo, wa huwa yatashahhadu fi damihi, ko da ya zo yana ta birgima a cikin jininsa. Katilan, an kashe shi. Yahudawa ba su bar shi ba. Eh, Yahudawa sun kashe shi. Daga rabuwa yanzu kuma ya komo ya tarar dan uwan cikin jini, yana birgima. Shine ya tasha abin nan ya ta abin nan ya tashahhadu fi damihi, yana ta birgima cikin jininsa. Qatilan, an kashe shi. Wa dafanahu, ya binne shi. Mana mun gane da abin, an kirawo mutane, an kai jana'iza ta, an kai komi. To daga nan sun maƙadimal Madina, sai shi Muhayyisa ta Madina. Da ya zo Madina sai ya zo gidan su Abdullahi, ka kunji kunji abin da ya faru, mun ta ya Khaibara, gashi gashi abin da ya faru. To yanzu za su ta wajen Annabi. Fantalaka Abdurrahman bin Sahal. Shi wanga Abdullahi bin Sahal shina da ƙani, ana kiran shi Abdurrahman bin Sahal, duk ɗayan Sahal ne. Mun fahimta ko? To shi ko wanga Muhayyisa yana da ɗan uwa, shi ma ana kiran shi Huwayyisa. Su ma duka ɗayan mutum guda ne, ɗayan Mas'udu ne. Mun fahimta? Kenan shi Abdurrahman da Abdullahi duka ɗayan Sahal ne. Shi ko Muhayyisa da Huwayyisa su ko duka ɗayan Mas'udu ne. To yanzu kamar za mu kalle su, sai sun ka taho wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi Abdurrahman da Muhayyis da Huwayyis sun to ja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa zahaba Abdurrahman ya takallam, shi wanda an kashe wan shi sai ta zuwa yin magana. An tora Annabi, eh, ta zo, eh, sai ta zuwa ga yin magana. Har zai magana, fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mai kabbir kabbir, a bari mayya su yi magana, bari mayya su yi magana. Wannan namun shine kaida. Eh, ko wajen shari'a an ta in za a magana, to bai kamata yaro shirgayyen magana ba. Ladabi na shari'a, sai ka bar mayya su yi magana. In kun tahi saboda a tattauna kan wata matsala, in ga wanda suke mayya, sai a bar su, wani kuza ku magana. Mun fahimta ko? Kamar irin a ce irin haka taro ya haɗa malumma, kuma taron na ana son wani ya tashi madadin ku shi magana. To bai kamata ka ce kai yaro kai magana, wallaci zan nan su yi magana, sai in su sun ka baka dama na kai. Mun fahimta ko? Amma da zuwa ka ce kai za ka magana, bai dace ba. Ladabi na addinin Musulunci ba haka ba ne. Eh, to shine Annabi ya ce mai kabbir kabbir, ma'ana bari mayya su yi magana, bari mayya su yi magana. Mala ya ce wa huwa ahdathul qaumi. Sahabin da ya rawaito wannan magana ya ce shi Abdurrahman da ya so shi magana, ahdathul qaumi, shine mafi ƙananan shekaru daga cikin su. Kenan bai da shekaru da yawa, shine yaro daga cikin su. Fasakata, sai ya shiru ko ya kame bakinsa. Fatakallama, waɗancan mayya su sun kai magana. Faƙala, ga abin da Annabi ya ce musu bayan su yi magana. Magana da za su yi shi ne ya ce, eh, mun taho ne mu da wane, mun ta Khaibara, na rabu da shi, ya ce iske shi, ni ma na ta na kare harka ta na zaka.
Wanda zaka an kashe shi. To wa kake gani ya kashe shi? Sai ce suwana ne nake gani. Tunda ba a yi tare da shi ba. Shaida tana da wuya ai. Shi yasa faqala, sai annabi ya ce musu, atahalifuna, za ku yi rantsuwa, wa tastahiquna qatilakum, sai wanda kashe muku mutun jinin shi ya halitta gare ku, za ku yi rantsuwa. Kaga ashe in ta kama kamar bayan da mun kai ranar rantsuwa ko ne ana iya bashi. Ko da ɓangaren hadisi da mun gani ya ce wanda ya kai ƙara ya kawo shaidu ko? To in ta kama rantsuwa ma ana ba mutum rantsuwa. To shine annabi ya ce za ku yi rantsuwa sai jinin wanda kuke tuhuma, wanda kuke ganin shine kashe muku mutum, jinin shi halatta gare ku. Aw sahibakum, ko kuma mutunan ku da kuke ganin shine ya kashe dan uwanku. Mun fahimta? Qalu, sai sun kace, wa kaifa nahlifu, ya za mu yi rantsuwa annabi, walam nashhad, ba mu gani ba. Mun gane, ya za mu yi rantsuwa kun ba mu gani ba? Shi kun ga wannan yana karantar da mu kar ka yi sake ka yi rantsuwa da abin da ba ka gani ba. Ko da kyautata zato kake yi, kana ganin wanan ne kada, tun da ba ka gani ba, ka shaida ka da rantsuwa. To amma yanzu kaga sai mutum ya zo a bashi Qur'ani, kuma abin da bai gani ba sai mai na an kai. To in ba ka ga abu ba, tabbas wane ne gashi, rantsuwa tana da hadari wallahi. To shine sun ce ma annabi, ya za mu yi rantsuwa kun ba mu gani ba, ba mu shaida abin ba tare mu an kai ba, walam nara, kun ba mu gani ba lokacin da ya kashe shi. Kala, to sai annabi ya ce musu, tunda ba za ku yi rantsuwa ba, fa tubri'ukum yahudu, su yahudu za su kuɓutar da kansu gare ku, bi 50 yaminan, da rantsuwa 50. Eh, da rantsuwa 50 za su yi rantsuwa 50. In sun kai wannan rantsuwa sun kuɓutar da kansu gare ku. Ku yarda? Har yau kuma suna da sha. Ƙalu, sun ce, kaifa bi aymani qaumin kuffar, ya annabi Allah, ya za mu yarda da rantsuwan mutane suke kahirai? A za mu yarda da rantsuwarsu. To da annabi ya ga dai abin dai haro dai ba su yarda ba, su ba su rantse ba, ko kuma yanzu Yahudawa su rantse sun ce ba su yarda ba, kuma annabi tabbas ya san an kashe dan uwansu. Kuma kun ga abu ne mai zahi, dan uwanka a kashe shi a mai kishi irin wannan na gilla. To sai annabi ya shibinci abin da kansa, kan bayan da mun kai muku sati wancan. Ashe akwai lokacin da an kai shari'a, wani lokaci dan dai a samu a sasanta al'umma, shi kai ne alƙali yana jibintar lamari ya biya dan dai a samu a huce wurin. Saboda a yi zaman lahiya, duk talakawanka ne domin su samu a samu a yi zaman lahiya, a sasanta su. Na'am, shine mala ya ce fa aqalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam min indihi, sai annabi ya fanshi shi wannan dan uwansu da an kashe da kansa, annabi ya fanshe shi, mana annabi ya ba da diyar shi, raƙumi 100 annabi ya ba su, shine diyya ta mi ta dan uwansu da an kashe. Ka gani. Wa fi hadisi Hammad bin Zaid, a cikin hadisi na Hammad dan Zaid, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da annabi ya faɗa gare su, su wannan musulmi. Annabi ya ce yuqsimu 50 minkum, mutum 50 daga cikin ku za su yi rantsuwa ala rajulin minhum, akan mutum guda daga cikin su wanda kuke gani ya kashe mutum, za ku yi rantsuwa akai ne, mana ku ce wallahi shine. Hai da kun kai rantsuwa, fa yudfa'u, sai a miƙa muku birummatihi, ma'ana a miƙa muku shi gaba ɗayan shi. Ma'ana da an ce birummatihi kamar dai ai kinaya ne na mutumin da yake ɗaure, an ɗaure shi, an tsuke shi, babu inda zai shi. Yawa wanda aka yi rantsuwa akan shi kenan sai a miƙa muku shi, a miƙa muku diyar shi. Kamar dai annabi yana nufin dai sai jinin shi ya halitta gare ku, sai a miƙa shi. Yasa an zo da shi bi rumma rummati, kamar wanda yake ɗaurarre baya iya tserewa, kenan a miƙa muku shi gaba ɗayan shi.
Amma nan da an ce a miƙa muku shi gaba ɗayan shi, ai ba ku za ku yi sa ba. Mana sai a ɗaure shi a kai shi wurin shari'a, abin da a yi kisasi a kashe shi. Shi annabi yake ne, tunda in mutum ya kashe muku mutum an zo wurin shari'a, ai ba a miƙa muku a ce gashi ku da shi. Ai yanzu an miƙa musu kuma ƙetare iyaka za a yi. Dole shi alƙalin shi na zai tabbatar da yadda za a yi mai. Eh, abin da dai ake so a kwantar da hankalinku, ku ga dai gashi aibi an kashe shi. To shine an ga bashi wannan siffa bi rummatihi, ma'ana kenan a ba ku shi gaba ɗayan shi, ma'ana a ɗaure shi a zo a jehe shi kuna gani a kashe shi. Eh, ayi kisasi kenan. Qalu, haro sai sun ce ma annabi, amrun lam nashhadhu, al'amarin da annabi ba mu shaida shi ba, ba tare da mu an kai ba, kaifa na halifu, ya za mu yi rantsuwa? Mun fahimta? Eh, qalu, abin nan qalu, sai sun ka ce, qala ko sai annabi ya ce musu, fatubri'ukum yahudu, to yahudu za su kuɓutar da kansu, bi aymani 50 minhum, da rantsuwan mutum 50 daga cikinsu. Mutum 50 za su taso su rance. In sun karance shikenan, kenan na a kashe ɗan uwansu daga cikin yahudu, wannan rantsuwar da sun kai shi ya kuɓutar da jinin ɗan uwansu, ba za a kashe shi ba. Kamar su ne da an so su yi rantsuwa 50 sun ka ƙi, to yanzu yahudu za su kuɓutar da kansu. Yanzu misali, in kuka zo kuna shari'a, kai ka ce abin ga naka ne, ni ma na ce nau ne. To ya ce kai da kace naka ne karance, sai ka kirancewa. Sai a ce to kai wanda kace naka ne, sai a ce mini ne rance. Kake ne in rance ya hada da zaman naka. Eh, to shine kamar annabi ya ce musu, in za ku yi rantsuwa sai jinin shi ya halitta gare ku, tunda kun ce shine kashe muku dan uwa. In ku ba ku yi rantsuwa ba, su su kuɓutar da kansu, su yahudu su rance, su yi rantsuwa 50. To har da annabi ya faɗi wannan, ƙalu sai sun ce, ya rasulullahi, ka annabi Allah, qaumun kuffarun, mutanen da suke kahirai, a za mu yarda da, ba mu yarda da rantsuwarsu, ko su yi rantsuwa ba mu yarda. Mun fahimta? Wafadahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi da kai ne ya fanshe shi min qibilihi, ta ɓangaren shi. Annabi ya fanshi dan uwansu kenan, ya ba su diyya. Wa fi hadith Sa'id bin Ubaida, da cikin hadisi na Sa'id dan Ubaida, fakariha, annabi ya kyamaci, fakariha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kyamaci ayyubu tila damahu, jinin wanta ya tai haka nan, ya tai banza. Mun gane ko? Annabi ya kyamaci gaskiya an kashe dan uwansu kuma jini ne ya tai banza. Tun da yanzu yahudu in sun karance, kaga dai har yanzu yanda suke so su waɗanga musulmi buƙatar su ba ta bai ba. To sai annabi ya kyamaci jinin wanga ya tai banza. Annabi da kai ne a fawa abin nan fawadahu bi mi'atin min ibil sadaqa, sai annabi ya ba da raƙumi ɗaya ɗaya har raƙumi 100 na sadaka. Annabi ya ba da raƙumi 100 ya ce to ga diyar ɗan uwanku shikenan. Ai kaga akwai zahira an kashe musu ɗan uwa ko, amma yanzu da an ka ba su diya sai su samu sauƙi. Sai sun ga kenan annabi ya musu gata, haƙƙin ɗan uwansu ya jini ne bai tai banza ba. Na'am. Eh.
Na kisa. Shi da hukunci yadda wance rantsuwa kamar ta nan guri kamar an zuwa 20 ko 50.
Eh, tunda wanda an ka shari'a ta haɗa su ba Yahude ne. Kenan su da shari'a su haka ne ake rantsuwa. A gane. Tunda yanzu shari'a ta haɗa da Yahudu, kenan hakan da za a yi. Amma yanzu in musulmi ne ai mutum ka ce an kashe min wane ya kashe ɗan uwa, sai kawo hujja ka dalilin da ya tabbatar da haka. Sai a baka rantsuwa, in rantsuwa guda kai ka tabbatar da kai haka ne. To kaga yana da bambanci da mu ku duk musulmi na. Shi ko wannan ba Yahudi ne. Ai shi yasa ba su yarda, sun ce ba su yarda da rantsuwar su ba. Tunda su da man kenan mutum 50 suke yake rantsuwa. To kuma ko da mutanen nan ba su kai 50 ba, ita rantsuwar dole ita kai 50. Ko da mutum guda ne shi rantsuwa 50 dai, ana son rantsuwar ta cika 50. Mun ga gane ko? Saboda ba Yahude ne. Saboda ana musu hukunci ne da rantsuwar su. Ai ko Qur'ani haka Allah ya karantar da mu. Idan kun ta ya bisa ban ƙasa sai mutuwa ta same ku, to In shaidu ne daga cikin ku musulmi, sai a samu shaidu biyu. In ko daga cikin su na fa yuqsimani billahi, su ma irin rantsuwa sai su yi rantsuwa ga Allah, tunda shaidu ne nan. Su da rantsuwar su da suke yi, ai ba za su yarda su yi rantsuwa kan ƙarya ba, saboda suna da imani kan rantsuwa tana kama su. Yanda kai ma kake da yaƙini in kai rantsuwa kan ƙarya za ta kama su, ma ai sun sani. Mun fahimta ko? Na'am. Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara mai yarda. Anna jariyatan, wata baiwa, wujida ra'asuha, sai an ka tarar da kanta, kai dai gashi kai, an ka tarar da kanta mardudan, an roce shi, mun san rocewa, an roce kanta baina hajarai ne, tsakanin duwatsu biyu. Wani ba Yahudi na maƙetaci ya gama kanta da duce da duce, ya kwamce kanta, sai ya romake. Faƙila, da an tarar da ita a cikin wannan hali, faƙila sai an ce mata, man fa'ala haza biki, wane ne ya aikata wannan gare ki, wane na? Ba ta iya magana. Amma hikima ta addinin musulunci sai an ta zano wa mutane, kamar zan ya ta ɗauko hotuna, a buga mata hoto, wane an gane, ko da ba ta iya magana tana iya ta gano ko? To an ce mata fulanun, wane ne? Dama ya an fara jeron to abin nan lalakun mutane mai a sunansu tsagera. Eh, an ta jero tsagera, wane na ta ba shi ba ne. Fulanun, an ta jeron tuwa, wane ne? Ba shi ba ne. Hatta zukira yahudiyun, sai da an ka ambaci wani ba Yahudi. Shi na ba au ma'at bi ra'sa, sai ta daga kanta ta yi nuni da kanta, ta ce eh, ta ce shi na. Eh, fa ukhidha al-yahudi yahudiyyu, sai an ka kamo shi wannan ba Yahudi, an ka zo da shi. Kaga shari'a ba shi kenan da an kamo shi ba a roce kan shi, sai an bincike shi ma. An ka tambaye shi, kenan kai kaza? A fa'atarafa, ya tabbatar da shi ne, shine fa'atarafa, ya tabbatar da shi ne wannan aiki. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarni an yurid ra'suhu, shi ma kai ne a roce shi, baina hajaraini, tsakanin shi ma dutse biyu, saboda aljaza'u min jinsil amal. Allah ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Ka gani? To za mu ga mina na saya mata wannan aiki, bai wace ha mina na ja shi da ya mata wannan aiki, me ya ɗauke shi aikata wannan aika aika da baiwa Allah miskiniya? To ruwaya ta Imam Muslim zai ta bayyana mana. Wali Muslim, ruwaya ta Imam Muslim wan Nasa'i da Imam Nasa'i, an Anas bin Malik, daga Anas dai har yau, ya ce anna yahudiyan, wani ba yahude, qatala jariyatan, ya kashe wata baiwa, saboda mi? Ala awdahin, kamar kace bi sababi awdahin, ko kuma min ajali awdahin, saboda awdahin. An ce awdahin kamar wata azurfa ce, kamar kayan dai ado. An ce sarka ce gani gare ta, sarka da ƙarfi ce ya ƙwace ta. Ashe ƙwace ba wani aka yi shi miskiniya, ya ce dole ya ƙwace ta. Wajen ƙwace tana hayye mata wannan aika aika. Eh, ba a ƙada hu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi hukunta haka gare shi ma ai mai yanda ya aikata. Tun da ya kwamce mata kai, to shi ma aikata haka gare shi. Iri yanda ya aikata mata, dole aikata mai haka. Ga zalunci bai da kyau. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Aba Hurairah ya ce, lamma fataha Allah ta'ala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da Allah ya fatahi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi cin nasara, ayi fatahin Makka. Makka ga da an ka hana musu zamanta, har sahabbai sun kayo hijira, Annabi da kai ne Allah ce shi hijira ya bar garin Makka.
Ga su wata shekara sun zo za su yi umara, sun ka bakin Hudaybiya, an kana musu shiga garin Makka. Sahabbai rayuwa ta ɓaci, suna so annabi ya ba su dama su shiga garin Makka su yi yaƙi. Allah saukar da ayoyi, a'a. Saboda ba ku sani akwai musulmi ƴan uwan ku can da sun ka ɓoye imani, in kun ga zo ba ku iya gane su. Law tazayyalu la azamana allazina kafaru minhum azaban alima. Inda kuna gane suna, Allah ya ce sai a ba ku dama ku shiga ku yi yaƙi. To yau sai gashi Allah ya ba annabi fatahin Makka. Ai fatahin Makka. Labari da zo musu ga annabi nan da sahabbai sun ka ta ɓoyewa, maye mayen kahirin suna ta ɓoyewa, suna ta gudu. Annabi ya ce duk wanda ya shiga gida ne ya tsira, duk wanda ya shiga gida Abu Sufyan ya aminta. Sarwa sun ta barin gari, sarwa kuma sun ka tattahowa mayya mayya suna musulunta. Wannan fatahi da an kai na Makka. Wa shi ne Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane sun shiga, sun ta shiga addinin Allah. Hatta da yawa daga cikin kahirai mata daga sun ta musulunta. To shine annabi Allah ya bashi fatahin Makka. To wannan lokaci faqatalat Huzailun rajulan, kabila ta Huzail, Huzailun, kabila ta Huzailun sai sun kashe wani mutum. Kashe shi da sun kai saboda su ai abin nan kabila ce ta Mudar, afwan, kabila ce ta Kinana, su Huzail. Kuma wanga mutum da sun kashe cikin kabila ta abin nan Lais, sun kashe shi na fil jahiliya, tun zamanin jahiliya ne an kashe dan uwansu. A zamanin jahiliya ai ba aiki da jahiliya. Duk abin da ya faru da na jahiliya bai kamata yanzu a ce a ɗauki fansa da shi. Ka gani? Kan misali zamanin jahiliya wani ya taɓa zina da ‘yar uku, dan sai ka ce an fahimci musulunci kuma ya kurama. Misali kamar haka ne fa. Ana rama sabon Allah da sabon Allah? Ba rama. To tun zamanin jahiliya ne, kabila ta Huzail an kashe musu mutum. Min Bani Lais. Bani Lais su ne sun kashe musu mutum. Yanzu da an ka haɗu garin Makka, taro ya kai taro, sai sun ga wanda ya kashe musu mutum, bari su ɗauki fansa. Da jimawa ha wannan abu ya faru. To shine Abu Hurairah ya ce qatalat Huzailun rajulan min Bani Laisin. Huzail sun kashe wani mutum daga cikin Banu Lais. Su Banu Lais kabila ce ta Mudar. Bi qatilin, da wani mutum da an kashe musu, kana lahum fil jahiliya, wanda suke dan uwansu zamanin jahiliya. An kashe musu mutum tun zamanin jahiliya. To kun san wannan rana da an kai fatahin Makka, haka ma lokacin da annabi ya hajjin ban kwana, ai kun ga hudubobin da annabi ya jima tsaye yana huduba. To ran nan ma annabi ya tsayo yana huduba. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsayu yana huduba, faqala, ga abin da ya faɗa cikin hudubar shi. Yace inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da rinjaya, qad habasa an Makkatal fila. Ku sani Allah ya tsare Makka daga alfila, ma'ana daga mutanen nan, mutanen giwa su Abarahata, wanda sun ga zo da nufin su roshe ɗakin Ka'aba, wanda suratul fili Allah ya bayani. Allah ya halakar da wannan rundunar tasu saboda kariya ga Makka, kariya ga ɗakin Ka'aba, kuma saboda amintar da mutanen da ke garin Makka. To shine annabi ya ce Allah ya tsare garin Makka daga mutanen giwa. Wa sallallahu alaiha rasuluhu wal mu'minuna wal mu'minina, kuma Allah ya ɗora annabin shi da mummunai, Allah ya ɗora su akan Makka, ma'ana gashi sun samu cin nasara, har gashi ayi fatahin Makka. Ai wannan cin nasara ne daga Allah. Mutanen da da suke muku barazana, suke hana muku zama, har gashi yanzu kun samu cin nasara. Allah ya ce a ta yi fatahin Makka. Ga garin Makka ya zan gari na musulunci, tare da cewa da tun annabi na can har ma sun kai hijira, har sun kai umara. Ku diba ɗakin Makka akwai gumki ɗaya ɗaya har gumki 360. Gumki ɗaya ɗaya har 360. Ba da wanda a cikin gidaje ba. Kuma haka ake ta ɗawafi.
Annabi bai da ikon ya ce a roshe su saboda babu ƙarfi wannan lokaci. Amma sai ga sharar da an kai fatahi, annabi ya shiga cikin ɗakin Ka'aba da sanda ta yana tura gumaka, yana cewa sha alhaqu wa zahaqa albatil. An sai abin nan Sayyidina Ali da sauran sahabbai sun shiga cikin gari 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 garin Makka, duk inda an ga gunki a roshe shi. Annabi ya ce masa Sayyidina Ali, har ku tai makabarta, duk makabartar da an ga ta wuce taka, tulin ƙasa ya wuce taka guda, a daidaita shi ya tsaya bakin taka guda. Shi yasa kabari na musulmi bakin taka guda ne, ƙasar da ke tasowa sama bakin taka guda. Amma ga yanzu lodi ake ta yi, in ma ka ce a bari sai ka ji wani ya ce ma matsalar ruwa akwai. A gani kuskure na, babu inda an ce dole ƙasar da an kai kasuwa sai an sa ta. Ƙasa da ta kai taka guda a barta. Maluma sun ce kai da yanzu da a kaddara ƙasar da an kai duba ta kai taka ba, to ko da wata ƙasa ce a ɗauko dan dai a san da kabari ne annan, sai a kiyaye shi. Amma kaga yanzu ta loda muke yi.
Kamar da shi ke sa kaburan su nauyi sai su sai saboda nauyi ya yawa.
Eh, kuma bancin haka har da aikin ƙwarai da abba mu yi. Ai yanzu inda ana ashaku ko allahadu, allahadu wannan mai ɗaya, to ba ta yi wa ne kabari shi lalace. Eh, yi ne abba yi. Eh? Eh? Dutse, eh, haka ne. To yanzu kaga akwai dutse sai a yi kuma ashaku. Eh, shi ma shakku yana yi. Shi ko shakku da mai an kai babban rami sai a yi ɗaya, a yi ɗan ƙarami ciki. Eh? Birgina ga gani. Kadiba gani. Kuma sai a yi ɗaya ciki. Kanan nan. To shi irin wannan rami an ka yi shi. To ko da ƙwari masu becewa kaburbura ba su kai da mutum. Amma mu yanzu kaga namu da an beta ga mutum nan. Kuma da ƙasa ta buhe kuma sai ga ta koma ciki. Yanzu an ka sa ko hirkar da ƙasa ta akwai shi daɗi. Na gani. To shine annabi ya sai ya so wannan aiki radda an kai fatahin Makka. Faqala, ga abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce wa innaha, ita garin Makka, lam tahillu li ahadin, ba ta halitta ga wani ɗai ba, kana qabli, wanda kasance gabani na. Ba wani annabi wanda Allah halitta ma shi yaƙi garin Makka ko shi ɗauki hansa garin Makka. Wala tahillu li ahadin, har ba ta halitta ga wani ɗai ba adi baya gare ni. Ba wani wanda zai ce an halitta mai ya tai garin Makka shi yaƙi, in banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa Allah ya ce wa anta hillun bi hadzal balad. Kai an halitta ma ka ɗauki fansa wannan gari na Makka. Annabi an halitta mishi. Annabi ya ce wa inna ma uhillat li sa'atan, ni kaina da Allah halitta ma, Allah ya halitta min ne sa'atan min nahari, wani ɓangare na ini, wasu ‘yan sa'o'i na ini. Annabi ya ce wa innaha sa'ati hazihi, ita ce wannan lokaci da nake, wannan lokaci gashin nake tsaye nake muku wannan. To wannan lokaci ne Allah halitta min na ina iya in yi hukunci a yaƙi da wanda duk sun ƙetare iyaka. Amma ku sani haramun tana nan, Allah ya haramta, shine haramun. Makka tana nan haramun, Allah ya haramta ta. Bari ma ku sha in sha annabi, la yu'dadu shajaruha, ba a cire icce na garin Makka. Ka ko ne gari ana iya cire icce, amma garin Makka ba ka cire icce. Ba ka cire iccen garin Makka. In ka cire sai ka biya diyya, sai an sanya ma ga abin da zaka biya. Annabi ya ce wala yuhtala khalaha, hatta ciyawa ta garin Makka ba a cire ta, ba a cire ciyawa. Wala yu'dadu shaukuha, ba za a cire kaya ba garin Makka. Kaga wani cik abin ɗibo ya kayace ne, za ka ɗibe ta ba. Annabi ya ce wala yultaqatu saqatuha, tsintuwar garin Makka ba za a yi tsintuwar garin Makka ba, ba za a ɗauka tsintuwar ta ba. Ko da kaga alabai na kuɗi dole ka bar shi. Sai annabi ya istisna'i ya ce illa limun shidin, sai wanda zai sanarwa. Ka doka na dan kai sanarwa, eh, aiki kuma ya same ka.
Sai ka zo cikin gurbu-gurbu na mutane, to jama'a, kowa ya lalabi albai ne, ba wanda ya sa albai. Albaikin nan yana da maɗauri kala kaza, kuma jika tai kala kaza ce. To duk wanda ya sai ya so ya faɗi abin da a ciki, a bashi abin shi. In haka za ka yi, to shari'a ta yarda in ka ga tsintuwa ka ɗauka. Amma in baka sanarwa, dole ka barta. Akwai mamaki ko? Yanzu mutanen mu kaga in suka ga sai fa in sanarwa za ka yi, in ji annabi. Sai in sanarwa za ka yi. Annabi ya ce wa man qutila lahu qatilun, duk wanda an kashe musu mutun, fa huwa bi khairin nazarain, yana da zabi biyu, yana da zabi. In ma an yi qutalu, ko mutunan nan da ya kashe musu mutum a kashe shi, wa in ma an yudiya, ko kuma a ba da diyyar shi. Mun gane? To annabi yayi wannan khutba, fa qama rajulun, sai wani mutum ya tsayu, min ahli Yaman, daga cikin mutanen Yaman, yuqalu lahu Abu Shahin, suna ne Abu Shahin. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, uktubu li, a rubuta mini, ma'ana wannan khutba da kai, wannan abuwa da ka jeranto na alhurma wannan gari, a rubuta mini wannan khutba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce uktubu li Abi Shahin, rubuta mu Abu Shahin wannan. Ashe kaga wannan yana karantar da mu, in kaga ilimi, ka je wani bayani daga harshe wani malami ko wani fa'idodi na magunguna da sararsu, to wanda ya faɗi wannan ka ce shi rubuta maka don samu fa'ida. Mun gane ko? Shari'a ta yarda. Gashi annabi na khutba ya ce a rubuta mu ita, domin ya samu karatu mai yawa. To bayan annabi ya sheranto wannan abubuwa, sun maƙamal Abbas, sai Abbas ya tsayu. Mun san dai Abbas. Ana cewa wan baba annabi, amma shine ya kane. Saboda shi kane shekara 2 na yabba annabi, shekara 2 kacal yabba annabi. Shi wannan Abbas. Akwai yannan uwayen annabi su Hamza, su Abdul Muttalib, su wannan Abu Talib kai, su wannan gashi wanda Allah ya zarga, Abu Lahab. Abu Lahab da wanda Allah ya tabbata da Abi Lahab wata bi. Kadi baba annabi ne, wan baba annabi ne. Amma saboda bai bi annabi ba, yana da cikin mutum na farko wanda Allah ya saukar da wahayi akan shi. Kuma Allah nun dan hota ne. Da mata ta Ummul Jamil tana kama mai cikin bannan annabi, cikin bannan addini. Kuma ka diba abin da ya aikata, Allah ya ce ma agana anhu maluhu ma kasabi. Duk abin da ya aikata aikin banza ne. Da an ka ayi annabi shine ya yanta baiwarsa don ta shayar da annabi. Amma kuma aikin banza ne. Ya gani. Allah ya kare mu. To Abbas sai ya tsayu, faqala ya ce ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, illal izkhira, in banda izkhir. Izkhira wata ciyawa ce suna aiki da ita. Sun ce fa inna, saboda mu naj'aluhu, muna sai ita wannan ciyawa fi buyutina, a cikin gidajenmu. Ma'ana yanzu a ruhi ana amfani da ita. Wurin ruhin gida ana sayyata. Wa quburina, haka muna sayyata a cikin kaburburanmu, muna amfani da ita. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce illa al-idkhira, in banda izkhira, ita kam ai istisna'i saboda ana amfani da ita. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattabi, kun san lokacin jagorancin Umar baya aikata aiki karan kan sai ya nemi shawarar sahabbai. Duk abin da Umar zai sai ya nemi shawara. Abinda dai bai ga nassi ba, bai ga aya ba, abin da bai ga hadisa annabi ba, iya tashi ne sai ya kire sahabbai. Abin ga ya kun ka fahimce shi. Kadiba shine na uku a cikin wannan al'umma ɓangaren daraja. Da ka ɗebe annabi, ka ɗebe Abubakar, sai shi. Amma bai yarda da kanshi ba ɓangaren amana addini, sai ya yi zama da sahabbai. Ko warin ɗan shi kake, in ka kawo mai nasi bai ƙetare shi. Kana waqafa li kitabillah, bai tsallake ayar Ubangiji. Da an ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, ya tsaye. Wannan shine daraja, shine girma. To haka yan zamani nai, to.
To annahu istashara nasa, sai nemi shawaran mutane, mutanen da ake nufi sabai ho, sai kiraye su. Fi imlasil mar'ati, yan ce imlasil mar'a irin ɗan da yake faɗuwa ga mace. Misali, yanzu mace na da ciki, sai su yi rikici su da wani ko su da wata, sai a buge ta har ɗan da ke cikin ciki ya shahaɗo.